Guys, barka da warhaka. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka ƙirƙiri application ɗin sayar da data ta hanyar wayarka. Wannan babban business ne wanda za ka iya samun 20,000, 30,000, 40,000, sama da 100,000 duk wata. So alal misali, kana da buƙatan ka ƙirƙiri application naka na kanka wanda mutane za su ringa shiga su yi rajista, su sa kuɗi, su siya data a cikinsa. So wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka yi amfani da shi wajen siyan wannan ƙirƙiran application ɗin nan ta hanyar wayarka kawai. Just da wayar mu za mu yi amfani mu ƙirƙiri dukkanin komai complete har ɗaura a Play Store, insha Allahu za mu nuna muku. So firstly, ka fara tabbatar da ka danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, domin dole ne wannan bidiyo zai kasance part part, bari zai kai kusan part uku ko biyu. So ka kalli, idan baka danna subscribe ba, ba za a sanar da kai ba idan mun ɗaura sauran part ɗin. Hakan yana nufin daga wannan part ɗin ba za ka ƙara kallon wani videos namu ba. Ok, ka tabbata ka yi subscribe ɗin nan, ka yi liking ɗin bidiyon nan. Akwai buƙatuwar ka tura ko da group WhatsApp group guda ɗaya ne kacal, domin wani ma ta dalilin ka ya gani ya amfana ya fara samun kuɗi online. Ok guys, so hanya mafi sauƙi da za ka buɗe application na sai da data shine ka an wannan website ɗin mai suna Hafiz Host. Idan ka danna link ɗin da yake a description ko kuma ka shiga hafizhost.com, zai kawo ka nan gurin. Ok, ‘yan uwa, akwai abin da muke cewa hosting and domain. Alal misali, a yanzun nan wannan application ne na sayar da data. So wannan ma application ne na sayar da data. So kowane irin application na siyar da data wanda aka ƙirƙira, an ƙirƙire shi ne under hosting and domain. Alal misali, mu shigo cikin wannan application ɗin mai suna ICT Umar Tech. Ok, kuma abin da ban faɗa muku ba, wannan za ka yi amfani, za ka ƙirƙiri application ɗin ne ta wayarka da website. Komai za mu koya muku ta hanyar da wayarka komai za ka yi sa. Baya ga haka kuma, no coding, kawai yau ka fara, yau za ka koye shi kuma yau za ka iya sa ba tare da ka yi wani coding ba. Alal misali, idan muka danna kan wannan application ɗin bayan mun yi login, so za ka kalli application ne wanda mutum zai shiga ya siya data a cikinsa. So hanya mafi sauƙi, ka gani yanzu ya yi login, zai shigar da ni ainihin cikin application ɗin. Ok, za ku kalli komai, ga nan account number, ga nan komai. Za ka ƙirƙiri kusan makamancin wannan. Za ka ƙirƙiri kusan makamancin wannan domin komai naka zai kasance new update. So wannan all update ne. Ok, firstly, abin da ya kamata ka fahimta cewa muna ƙirƙiran application ne under hosting and domain. So hosting and domain, kana gani dole ne ka siya hosting kuma ka siya domain kafin ka iya ƙirƙiran application na sayar da data. Idan muka shigo new tab, new tab, so ok, za mu danna nan gurin inda aka ce search, sai mu ce ICT Umar Tech. Can mun buɗe muku application na ICT Umar Tech, nan gurin kuma ga website na ICT Umar Tech. Hakan yana nufin dole ne application ɗin sai da data ya kasance yana da website da kuma wato ainihin application. Dole ne ka fara ƙirƙiran application kafin ka ƙirƙiri website. Ku yi haƙuri, wannan abin muna so mu fara shi daga beginning ne, tun kafin ko baka taɓa buɗe website ba, ko baka taɓa yin harkar website ba, yadda za ka fahimci komai. Idan ka duba wannan, sai da muka shiga ictumartech.com.ng tukunna muka antayo nan gurin. Alal misali, yanzu ga nan link nasa na yi copy. Za ka kalli an ce ictumartech.com.ng a nan gurin. So wani za ka kalli nan gurin sai dai kawai ka bar shi a .com, wani kuma za ka kalli .net ne haka. Wani website ɗin za ka kalli .ng ne, wani website ɗin za ka kalli .com.ng ne. Ya danganta. Alal misali, shi kuma yanzu muka shigo nan muka ce Umar Bojo, za ka kalli shi kuma .com ne kawai directly. Ok, shi kuma wannan za ka kalli .com kawai muka je da sai ya shigo da mu directly. Yanzu za ka gani site ɗin ne. So abin da nake so ka fahimta a yanzun nan, idan na sa, za ka kalli wannan .com muka je mu directly ya shigar da mu. To wannan abin da ake ce wannan shine domain, suna na website ɗin. Wani yakan iya, in sunanka Abubakar ne, ta yiwu kana da buƙatan ya kasance Abubakar Data, abubakardata.com, ko kuma .ng kake so, ko kuma dai .net. Ya danganta da yanayin yadda kake so kuma yanayin yawan tsadar abin da kake so. So yanzu .com, abin da ake cewa hosting shine sunan website naka wanda ake da buƙata, kuma shi wannan siya ake yi. So idan muka zo mu nan gurin Apis Host, shine zai ba mu dama mu wato ainihin buɗe ko mu siya hosting da kuma domain. So ko shi wannan hosting domain ɗin siya ake, ba kyauta ake bayarwa ba, saboda harkan kuɗi za ka yi da shi, ba za a baka shi kyauta ba, ka je kai harkan ka samu kuɗi su kuma ka bar su. So idan ka kalli nan gurin, za ka kalli muka yo ƙasa, za ka kalli sun ce "Cheap web hosting in Nigeria. Without a hosting plan, we include free website builder, free SS meme." To a yanzu in ka sauko nan gurin, za ka kalli starter, za ka kalli nan gurin yearly, a shekara za ka biya 6,960. Za a baka free domain, za a baka free web hosting, za ka ɗaura website guda biyu. Hakan yana nufin za ka iya buɗe website guda biyu akan wannan hosting ɗin. Ƙaninka ko wani abokinka yana da buƙata, za ka karɓi ɗan canji da bai taka kara karya ba, ko kuma da mai masu ɗan kauri dai, sai ka haɗa ka buɗe masa kenan website guda biyu a kan hosting guda ɗaya. Ok, siya ake yi, ba kyauta ake bayarwa ba. So ya danganta, sai ka zo ka nan ka danna nan buy domin ka biya 6,960 kuɗin hosting kafin ka buɗe website. Ko kuma dai idan dai kai beginner ne, directly ka fara duba sunan website ɗin naka, ya kake so ya kasance. Alal misali, sunana Umar, ina so ya kasance Umar Cheap Data, sai in ce, sai in yi searching a nan gurin. Sunan website siya ake, ba kyauta ake bayarwa ba. In ƙara maimaita muku shi, sunan website siya ake yi. Gashi nan ina so in kasance in siya umarcheapdata.com, cheap data. So da na sauko nan, zaka kalli sun ce .com, zan siye shi akan 10,300 a shekara. .ng kuma zan siye shi akan 5,500 a shekara. Kaga .top kuma, idan aka shiga website ɗina, aka je directly umarcheapdata.com, kaga wannan ya ce .ng shi 5,500. Ka gani, akwai mai arha, za ka duba .com.ng. Kaga wannan, idan na danna nan add, ga inda na danna add ba. So za ka kalli shi .com, shi .com.ng ₦1,200 ne, ya fi arha. Ka siya .com.ng a matsayinka na farko wanda za ka fara, 1,200. Sai ka zo ka nan ka danna nan inda aka ce check. A nan gurin na danna, bayan na danna kan add, na danna kan adding, sai na zo na danna nan, kaga ya kawo ni nan. So zan siya umarcheapdata.com.ng akan ₦1,200. Siya ake yi, ba kyauta ake ba da domain and hosting ba. So sai ka zo ka nan ka danna nan "No hosting, click here to add." Ba ka da hosting, wannan 6,960 ɗin sai ka biya shi shi ma. Kun san an ce Hausawa sukan cewa da kuɗi ake neman kuɗi. Hakan yana nufin dole ne sai ka kashe kuɗi wajen ƙirƙiran website kafin wato ainihin website ya zama active, ya fara aiki. So a nan gurin za ka danna na inda aka ce add hosting directly domin ka ɗauko wannan hosting starter na 6,000, ka jona shi da domain ɗinka na 6,900 mai arhan can wanda na ce maka ₦1,200. So wannan kuma Linux ne, kuma mu namu ƙaramin website muke so. Shi Linux za ka kalli unlimited email, cPanel, wannan irin ba irin namu ba ne, za ka sa wani addon domain. So za mu yi ƙasa mu nemo wannan starter ɗin wanda muka fara tayawa ɗazu kafin mu shigo nan gurin. Ok, sai mu yi haka ƙasa-ƙasa kenan ko? Ok, so idan baka gan shi ba a can a cikin nan list ɗin so ga nan Linux, shi ma one database to. Ok, Unlimited one database, too many free daily backup. So wannan ya yi arha da yawa, bari baka dama ka sa website. Okay. So idan baka kula ba, sai ka zo ka nan inda aka ce, gashi nan nan gurin inda aka ce hosting, sai ka danna nan. Ga nan wani labule a nan, sai ka danna shi, sai ka zo ka ce web hosting. Ok, za ka kalli ya an tayo da mu nan, ya dawo da mu gurin ɗazu, sai mu yi ƙasa ƙasan nan. Na gaya maka dole ka biya wannan kuɗin inda za a ɗaura maka website naka. So sai ka zo ka nan inda aka ce order now. Abu mafi daɗin ma, za ka kalli website guda biyu za ka ɗaura. Hakan yana nufin za ka iya buɗe wani wanda ya ga yana da buƙata ta wannan hanyar. Ok, za ka kalli ya dawo da ni nan directly. Da kamar already ban yi adding ɗin umarcheapdata.com.ng ba, da ba zai kawo mai Umar Cheap Data ba. So ya danganta dai, in ma dai ka fara adding ɗin hosting ɗin ne, to sai ka zaɓa a nan gurin. Sai ka ce, sai ka zo kana use, sai ka ni already ina da na yi adding ɗin Umar Cheap Hosting. Kaga hakan yana nufin zan taɓa Kano number one, use my already in my ship code, sai in danna nan use domin in je in biya wannan kuɗin. So bari dai mu wuce tukun. Ok guys, gashi nan abun yanda yake. Kar ka taɓa kome, ka zo ka cire wannan. Kar ka taɓa komai a nan gurin. Kar ka taɓa komai a nan gurin, za su ƙara ma kuɗi ka je ka taɓa wani abu. Ka zo ka nan gurin direct, ka danna nan check. Kar ka taɓa komai nan gurin, duk ka bar su. Wannan ma in zai fita ka cire shi nan, ₦580 za su ƙara ma kawai free domain. Okay. Ok guys, za ka kalli sun mana adding ɗin hosting, hosting has been added. To sai ka danna nan DSS, sai ka danna nan gurin da aka ce check out. Ok guys, so za ka kalli a nan gurin complete kuɗin da za ka biya, sai ka zo ƙasa ƙasan nan. Okay. So hanya mafi sauƙi, sai ka zo ka nan ka danna nan continue, sorry, check out, ka danna nan check out. Ok, sorry, baka yi register ba. Idan ka ga ya nuna maka irin error nan haka, yana nufin baka yi register ba. Sai ka sauko ƙasa ƙasan nan. So za ka kalli nan inda suke buƙatar sunanka, address, full name alal misali. So duk da ma ni ba siya zan yi ba, already na riga da na siya nawa. Kawai dai ina nuna muku yadda za ku yi naku ne. Alal misali wannan, sai ka zo ka nan, ko sunan website ɗin naka ka sa a nan gurin wajen company name ɗin nan. Alal misali za mu sa ke Umar Cheap Data. Sai mu zo nan mu sa address, sai mu zo nan mu ƙara sa address. Nan gurin shi ma address naka ne. Sai ka zo nan state ka sa shi Borno, ko ma dai wani state kake. Nan postal code naka. So duk already na ya riga da ya save. Nan gurin ka sa Gmail, ai password naka. Za ka iya generating password. Za ka danna nan inda aka ce generate, sai ka zo ka nan ka yi copy. Gashi nan na yi copy, sai in yi back, sai in zo ni nan, sorry, in yi pasting, in zo nan in pasting ɗinsa. So za ka iya mantarwa bayan ka sa password da sauransu. Duk wannan optional ne, za ka iya bari. Sai ka danna nan inda aka ce check out domin ya wuce da kai inda za ka biya kuɗi.